Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Kafofin labarai na cikin gida sun ruwaito shugaban kwamitin musamman da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa akan yaƙi da cutar corona a jihar Kano, Dr. Nasiru Sani Gwarzo, na danganta yawan mace-macen mutane a 'yan kwanakin nan a Kano da wannan cuta ta corona. Sai dai bayan sa'o'i kalilan Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya musanta waɗancan rahotanni, yana mai cewa kwamitin su na ƙwararru na ci gaba da aikin bincike game da wannan batu, kuma nan ba da jimawa ba zai wallafa rahoton sakamakon bincikensa. Ƙoƙarin da na yi domin samun shi Dr. Nasiru Sani Gwarzo domin ya ƙara fayyace wa jama'a game da waɗannan kalamai da ke karo da juna kan lamarin mace-macen bil'adama a Kano ya ci tura, domin kuwa wayoyinsa ba sa shiga. Kuma na aiki da saƙon katta kwana babu amsa ya zuwa lokacin da na kammala wannan rahoto. To amma Dr. Tijjani Hussaini da ke zaman coordinator kwamitin gwamnatin Kano na yaƙi da cutar corona ya yi ƙarin haske dangane da halin da mutanen da suka kamu da cutar suke ciki, waɗanda yawan su ya tasamma 400.
Yawancin mutanen da muka yi admitting, wato muka kwantar a wannan asibitoci da muke da su, a yawancin su jikinsu za mu ce stable, wato ba su da matsala mai yawa. Yanzu haka mun ɗauki wasu wanda samfur ɗinsu yake an ɗauki na farko ya zama ba shi da alamar wannan cuta, mun ƙara ɗaukar na biyu. A kowane lokaci zuwa yanzu za mu sanar da wanda muka sallama, insha Allah, idan samfur ɗin ya ƙara dawowa daga wajen gwaji.
An riga an gaya wa duniya cewa corona har yanzu ba a gano maganin ta ba TB, kuma ba ma vaccine ɗinta, wato maganinta na rigakafi. Abin da mutane suke tambaya, su waɗanda ake killace wannan, me ake ba su ne har a gano cewa jikinsu na sauƙi ko kuma sun ma warke?
Ana ba su haɗe-haɗen magani ne a ga wanne ne zai yi musu magani, amma dai babban abin shine ana ba su abin da ake kira supportive care, wato abin da zai taimaka musu.
A jihar Jigawa kuwa yau ne aka shiga rana ta uku da rufe wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar saboda kaucewar yaɗuwar cutar corona. Dr. Abba Zakari da ke zaman kwamishinan lafiya kuma shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona a jihar ya yi ƙarin bayani.
Ana ba da haɗin kai sosai. Abu na biyu kuma kaga saboda an killace a jama'an nan, yanzu kaga mun gano yadda suka yi mu'amala da mutanen nan, an ɗauki temperance. To kaga shi ma wata nasara ce. Shi akwai muna da shinkafa, muna da gero, muna da man gyaɗa. Bayan haka ma kuma gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya ta ce za ta turo mana tela 95 na kayan abinci. Kuma bayan haka ita ma gwamnati tana nan tana shiri za ta ƙara siyo wani kayayyakin abinci a sake rarrabawa jama'a.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Jigawa ke killace da almajirai su kimanin 1,000 waɗanda gwamnatocin jihohin Kano da Gombe da Nasarawa suka koro. To amma ita Jigawan ta ce za ta ci gaba da kula da almajiran sauran jihohin da ke karatu a cikinta har zuwa lokacin gushewar annobar corona. Mahmud Ibrahim Kwari,